Wannan ita ce Ayana, wannan kuma shi ne Faruk. Suna aiki a mabambantan ƙungiyoyin agajin da suke bayar da kayan tallafi ga al'umma a wasu wurare da aka fi fuskantar ƙalubale a duniya. Ba abu ne mai sauƙi taimakawa mutane a wannan waje da kowane lokaci ake fuskantar haɗari ba. Don tabbatar da yi musu shiri don yiwuwar shiga haɗari da kuma ci gaba da kai kayan agaji, Ayana da Faruk na amfani da hanyoyin magance afkuwar haɗari a dukkanin lokutan aikinsu. Hakan na taimaka musu tsara abubuwan da ka iya kawo cikas ga aikinsu. Hanyoyin magance haɗarin na taimaka musu gano duk wata barazana ciki da waje, yin nazarin haɗarin da ka iya faruwa da kuma tasirinsa, kulawa da rage haɗarin da ka iya afkuwa, sanya idanu da bibiya gami da tsare-tsare, koyo daga abin da suka yi a baya domin tarbar na gaba. Wannan tsarin magance afkuwar haɗari na taimakawa rukunin shiri da hangen sabuwar barazanar da ka iya tasowa. Yana da muhimmanci ga Ayana da Faruk su riƙa bibiyar matakan haɗari tare da sauran tawagarsu. Dole ne su auna kuma su fahimci yadda barazanar ke sauyawa. Bibiya da sabunta matakan haɗarin shi ma zai taimaka musu wajen fahimtar yadda haɗura daban-daban ke kasancewa. Mu duba sosai. Ayana da tawagarta na kai ɗauki ga ɓarkewar kwalara a yankin da ke da wahalar zuwa, inda iyalai 5,000 da suka rasa mahallansu ke rayuwa. Mutane na buƙatar tsaftataccen ruwa da muhalli da kula da lafiya cikin gaggawa. Ayana da tawagarta sun shirya gina banɗakuna 250 da kafa wuraren kula da tsaftar ruwa na wucin gadi tare da famfuna 50. Kamfani na farko da suka haya bai kammala aikin ba, don haka dole ƙungiyar su Ayana ta dakatar da kwangilar. Zaɓin da suka yo na farko ba su yi dacen waɗanda za su yi aikin ba, don haka ba su da wani kamfani da za su yi aiki da su. Tawagar ta amince da wani kamfani da shugaban al'ummar yankin ya samar. Duk da haka, masu ba da gudunmawar kuɗin shirin na tsammanin abokan hulɗa yin amfani da hanyoyin da suka dace domin sabuwar kwangila. Sake fara aikin zai iya ɗaukar watanni. Ayana ta san cewa ko yaya aka samu jinkiri zai iya zama matsala ga al'ummar. Mutane da yawa ka iya kamuwa da cuta kuma su mutu. Kafin su yanke hukuncin abin da ya kamata su yi, tawagar Ayana da mutanen da suke ba da horo dole ne su auna haɗarin. Ɗaya daga cikin waɗannan shi ne haɗarin samun kuɗi. Wannan shi ne ake cewa haɗarin samar da kuɗi ko abubuwan da ba a yi amfani da su ba don wannan manufa sakamakon zamba, sata, cin hanci da rashawa ko wasu dalilai. Hakan na iya kasancewa ana kashe kuɗi fiye da yadda ake buƙata. Ayana da tawagarta ba su da damar canza tsarin kashe kuɗin. Wannan tsarin zai taimaka wa ƙungiyar su zaɓo masu kawo kaya bisa farashi, inganci da ƙwarewa. Wannan na taimakawa Ayana da tawagar ta fitar da shiri mai kyau da kuma tabbatar da an yi amfani da kuɗin yadda ya dace. Idan suka yi watsi da wani mataki a cikin tsarin, masu bayar da gudunmawa za su iya ƙin aminta da abin da za a kashe har ta iya kaiwa ga yin bincike. Idan an yi rashin sa'a, masu bayar da gudunmawar su rasa ƙwarin gwiwa tare da dakatar da shirin da kuma hana kuɗin na har sai baba ta gani. Dukkanin yanayin ka iya haifar da jinkiri ko dakatar da shirin gaba ɗaya. Dole ne rukunin su yi la'akari da haɗarin gudanarwa. Jinkirin kammala aikin na da sakamako mara kyau. Ɓarkewar kwalara ka iya yaɗuwa. Wataƙila ƙungiyar Ayana ba za ta iya cika alƙawuran da ta yi wa al'ummar da abin ya shafa da sauran ƙungiyoyin jin ƙai da ke a yankin ba. Ko kuma lokacin a samu rashin tsawaita kwangilar masu ba da gudunmawar. Wannan jinkiri ka iya shafar aikin gaba ɗaya. Amma amfani da ma'aikatan ba tare da tabbatar da iyawarsu ko ƙwarewarsu ba ka iya shafar manufofin ayyukan jin ƙai. Gine-ginen banɗakuna da wajen kula da ruwan ƙila ba za su cika ƙa'idojin da aka amince da su ba ko ƙa'idoji masu inganci. Aikin ka iya gazawa wajen hana yaɗuwar cutar kwalara, sannan akwai haɗarin rashin magani. Da hakan zai ƙara jinkirta aikin da zai jaza mutane su ci gaba da rashin lafiya su mutu. Shin yana da kyau a karɓi babban haɗarin samun kuɗi ya zagaye manufofin kuma ya ci gaba? Duk waɗannan haɗuran ka iya shafar martabar ƙungiyar tare da yin barazana ga masu bayar da gudunmawa da abokan hulɗa da kuɗaɗe da ayyuka nan gaba. Kuma zai iya raunata amanar da ke tsakanin ma'aikatan jin ƙai da al'ummar yankin. Hakan zai shafi ayyukan. Wasu daga cikin waɗannan haɗuran ka iya shafar ƙungiyar Ayana gaba ɗaya, ba wai wannan aikin ko tawagar kaɗai ba.
Wataƙila dole ne ta tuntuɓi wasu masu yanke shawara a ƙungiyarta don taimakawa wajen yanke shawara cikin gaggawa. Kamar yadda Ayana ke fuskantar waɗannan, Faruk da tawagarsa na fuskantar wata sabuwar barazana. Suna tsaka da raba abinci ga iyalai 10,000 a yankin da ake fama da rikici idan matsala ta taso. Tawagar masu sa ido ta tattara ra'ayoyin jama'a, kuma wasu iyalai sun ce shinkafa da lentil ba su da daɗi. Faruk da tawagar ba su dakatar da rabon ba domin su duba ko abincin na da ingancin da za a ci. Sai dai hukumomin yankin sun ce ba za su iya dakatar da rabon ba sakamakon yawancin yara na fama da tamowa kuma ba su da wata hanyar samun abinci. Idan mutane ba su karɓi abinci ba a yanzu, tawagar ba za su iya samunsa daga baya ba. Yawancin mutane za su fuskanci yunwa, sannan yara da dama za su faɗa tamowa. Idan tawagar ta jinkirta shirin ga kuma rikici na tunkarowa, matsalar zaman lafiya da tsaro ka iya ƙaruwa. Idan mutanen suka koma wani wajen, tawagar za su iya tafiya mai tsawo a hanyoyi masu haɗura da rashin tsaro don isa gare su. Haka zalika, dole tawagar su buƙaci sabbin matakan haɗura tare da samar da sabbin dabarun da za su ƙara kawo jinkiri. Haka kuma Faruk da tawagarsa na fuskantar haɗarin rashin magunguna. Rashin ingancin abincin ka iya haifar da illa idan har bai kai ingancin yadda jikin mutanen ke buƙata ba. Idan Faruk da tawagarsa suka dakatar da rabon abincin ko na wucin gadi, shi ma wannan haɗarin na nan. Mutane da yawa na iya tafiya ba tare da abinci ba kuma su yi amfani da hanyoyin da ba su dace ba. Hakanan akwai haɗarin doka ko bayar da haɗin kai shi ma. Rarraba abinci mara kyau wanda bai dace da ingancin abinci ba zai iya haifar da matsala ga shugabannin al'umma ko ga masu bayar da gudunmawa na duniya. Idan wannan ya bayyana a kafafen yaɗa labarai, zai iya haifar da ɓacin sunan ƙungiyar ko kuma ya shafi dangantakarsu da amincin da ke tsakaninsu da hukumomi da al'umma. Ayana da Faruk na mabambantan wurare a duniya tare da mabambantan ƙalubale, amma suna da kamanceceniyar matsaloli masu wahala. Babu amsoshi masu sauƙi, amma idan sun gano yiwuwar haɗari, za su iya yanke shawara mafi dacewa. Wannan zai taimaka musu isar da muhimman taimakon ceton rai ga al'umma, yayin da kuma zai rage haɗari ga mutanen da suke da buƙata da shirye-shiryen tawagarsu da ƙungiyoyinsu. A cikin rikice-rikicen da ke faruwa a duniya, sauran ma'aikatan jin ƙai na fuskantar yanayi mai wahala. Wataƙila kuna fuskantar ɗaya daga ciki. Amfani da hanyar magance afkuwar haɗari ka iya taimaka muku gano haɗari da tsara zaɓin da ya dace da tsammanin sakamako. A tuna, gudanar da sabunta matakan haɗura akai-akai kafin da kuma cikin ayyukan. Yi la'akari da fahimtar barazanar raunana da kuma tsarin yiwuwar haɗari. Yi la'akari da duk haɗura daban-daban da ke da alaƙa da ɗaukar wannan barazanar. Nemi shawarar ƙwararru a ƙungiyarka da musayar bayanai da sauri kuma akai-akai. Ƙungiyoyinku sun san abin da ya yi aiki a baya, abin da ke da sauƙi da abin da ke da wuyar gaske. Bin wannan tsari zai iya samar da ingantacciyar mafita, don haka ku da ƙungiyoyinku za ku iya ci gaba da ba da taimakon ceton rai ga al'umma a lokacin da kuma inda aka fi